Sakin Wawa, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Momi da Yagwalgwal suka dinga yi mata wa'azi da nuna mata girman miji da matsayinsa. Fatima ta nuna ko bata yafe masa don kowa ba, ta yafe masa don darajar da mahaifiyarsa ta yi masa. Babu abin da ta tuna sai irin kukan da Umma take lokacin da aka ce tana da ciki. Tashin hankalin da ta shiga, tamkar ita ta haifi Kamila. Wannan shi ya ƙara sa Momi ta ƙara ganin girma da darajar surukan nata. Da haka suka dinga sharewa Kamal fagen ban haƙuri ga Kamila. Sai da yamma Kamal ya kuma zuwa. Ganin Momi a gidan duk sai ya ji kunya. Sadiya, ki zo mu je mu gano jikin yarinyar nan. Kai, wannan yaro ya iya shegantaka. A haka kamar na Allah, yanzu ya bar mu da zaman zarya da kunya. Ta gama haɗa 'yan kayayyakinta, dangin su garin goruba, taura, rama ne, rake ne ta haɗa, wai ko Kamila za ta so wani abu. Umma ta fito, Kausar na biye da ita. Tana murna za a je da ita ta gano Kamila. Mubarak ne ya kai su. Kamal bai jima da tafiya ba, don ya kasa sakewa a gidan. Duk da Kamilan ta zo don su gaisa, amma ko kallonsa ba ta yi ba. Shi ne ma ya yi ƙoƙarin yi mata magana, ta tashi ta fice, ta bar shi zaune. Dole shi ma ya yi sallama ya tafi. Cikin girmamawa da karamci aka karɓi su Umma. Kaka duk abinta sai da kwarjinin Baba ya nutsar da ita. Kai, masha Allah, jiki ya yi sauƙi, cewar kaka. Kamila ta ji daɗin ganin su, gaishe su ta yi, Umma tamkar ta goya ta. Ba ƙaramin daɗi su Yagwalgwal suka ji ganin yadda suke ji da 'yar tasu ba. Kamila da Umma da kaka aka bari a falo. Kaka ta ce, "Ni bari na yi alwala, na ji an fara kiran sallah." Ta nufi toilet. Umma ta ce, "Daughter, shi kenan kin dawo kin bar ni da kewa ko?" Kamila ta ce, "A'a Umma, ai tare za mu tafi." Cikin so da ƙauna Umma ta ce, "Kar su ce na zo na ƙwace ɗiyata. Ki yi zamanki, idan sun so, na san za su dawo min da ke." Kamila za ta yi magana kaka ta fito. Daina hirar suka yi. Umma ta miƙe tana faɗin, "Ni ina da alwala." Za su tayar da sallah a falo. Fatima ta taho tana faɗin, sai sun shiga ɗaki. Kaka da ta ga su Nihila ana ta wasa tare da Kausar tamkar sun daɗe da sanin juna. Abin ya yi matuƙar burge ta. Kiran gaggawa aka yi wa Usman don excuse ɗin 2 days ya ɗauka, ga shi har kusan 5 days. Kamal ya sa shi gaba yana ta faman kuka, tamkar ƙaramin yaro. "Na fahimci kai ma ba so na da yarinyar nan kake ba Usman. Da kana so na, na san tana jin maganarka kuma tana girmama ka. Da tuni ka shawo min kanta ai." Usman da abin ya yi masa yawa ya ce, "Yanzu duk abin da nake kenan ba ka gani Kamal?" Cikin masifa Kamal ya miƙe tsaye kamar zai daki Usman ɗin. Ganin hakan ya sa Usman ya yi murmushi. Kamo hannun Kamal ɗin ya yi yana faɗin, "Relax abokina, ka saurare ni, duk kai ne ka jagula abun nan. Amma kana ɗora min laifi. Ga abu ya yi man yawa, ga Madina, ga wannan case ɗin. Haba Kamal." Sai lokacin tausayin Usman ɗin ya kama shi. Hugging ɗinsa ya yi yana faɗin, "I love her. I like my unborn child. Please help me friend." Hawaye na zuba tamkar matar mamaci. Sai da ya shawo kan Kamal sannan suka dawo normal. Har Usman ya koma, Kamila bata sauko ba. Kamal kullum cikin sintiri yake, hidima yake ta faman yi da kamun ƙafa ga dukkan iyayen nasu. Bayan wata 2, Kamila ta gane mahaifiyarta ba ta da laifi akan barinta da ta yi. Alhaji Kabir ne ya ɗauko ta ta dawo kusa da uwarta da ƙannenta. Sai murna ake yi wa Fatima ganin damuwarta ta zo ƙarshe. Nan ma haka Kamal yake ta sintirin zuwa. Kamila ta samu sauƙin laulayi. Umma ta damu ta dawo don komawa makaranta. Abba ya ce a'a, a bari idan iyayenta sun dawo da ita, shi kenan. Tunda Kamila ta ji Abba Wadata ya ce ta shirya za su mai da ita gida take murna. Don tana tausayin yadda Abba da Umma har da kaka koyaushe suna tafe.
Janyo stool ta yi don takawa ta ɗauko agogon da ta gani a wajen Momi take so, shi ne ta bar mata. Ta ɓoye shi a can sama. Tana hawa stool ɗin ta goce. Wata razananniyar ƙara ta saki a daidai lokacin da ta faɗo kan cikinta ɗan wata 4. Riga-rigen nufar ɗakin aka yi tsakanin Fatima da Kamal, wanda zuwansa kenan. A sume suka tarar da ita, jini ya fara malala a tsakar ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daughter! Abba da ya shiga tashin hankali ya cire hula yana faɗin, "Ɗauko ta mu tafi asibiti, Kamal." Kamal da tun da ya shigo ya ga yadda Kamila take a yashe, ya ji kansa ya fara juyawa. A sukwane ne ya ɗaga ta ya fita da gudu. Fatima sai salati take, ta bi shi da gudu. Direct asibiti suka nufa tare da Abba. Nihila da su Maryam sai kuka suke, suna ganin kamar anti ta mutu. Kamal sai zagaye yake. Dr. Rashid ne ya fito. Gaba ɗaya suka bi shi har ofis, Abba, Fatima da Kamal. Kowa son jin a wane hali Kamila take. Gyara gilas ɗinsa yayi yana faɗin, "Alhaji, ku kwantar da hankalinku. Yarinyarku ta samu sauƙi. Sai dai, I am sorry to say." "Kar ka ce mana cikin ya tafi," cewar Kamal. Gabansa na faɗuwa. Dr. Rashid ya ce, "Sai haƙuri. Man, Allah ya bada masu albarka." Fatima ta ce, "Kamal, ka je ka sauya kayan nan. Mun gode sosai." Sunkuyar da kansa yayi yana risinawa ya ce, "To Umma," sannan ya fita. Wajen biyan kuɗi ya je aka cire duk kuɗin da ake buƙata, sannan ya bar asibitin. Ganin jikinsa duk jini ya tsinkarwa da Umma gaba. Cikin tashin hankali ta ce, "Menene ya same ka?" Ta shiga dudduba jikinsa tana faɗin, "Kausar, ɗauko waya a sanar da abbanku. Ko faɗa ka yi da 'yan daba, jinin meye wannan?" Kuka ya sa yana kifa kansa a kafaɗanta. Hankalin Umma ya ƙara tashi. Mubarak ne ya shiga kiran Abba, shi ma da hanzari ya fito daga gidan kaka yana amsa wayan. Ya ce, "Umma, ina cikin masifa. Idan ba ku yafe min ba, ba zan daina ganin asara a rayuwata ba." "Me ke faruwa?" cewar Abba, ganin sun yi wani iri. Kamal da yake ji da isa da girma, yau shi ke kuka a gaban su Kausar? Abba ya ce, "Wa ka kashe, Kamal?" Kar ya girgiza yana faɗin, "Ta yi miscarriage, tana asibiti a yanzu." Umma ta hau salati tana duba jikinsa ta ce, "Wani abu ka ƙara yi wa 'yar mutane ko, Kamal?" Ganin za su ɗora laifin a kansa, ya sanar da su halin da ya tarar da su. Kowa ya ji ya manta wannan abu. Abba ya ce, "Ka je ka yi wanka, mu za mu je asibitin yanzu. Allah ya ba ta lafiya." Kamal ya ce, "Don Allah ku yafe min, na san haƙƙinku ne ke bibiyata." Umma ta ce, "Kullum sai mun yafe maka ai. Haƙƙin matarka ke bibiyarka. Ka nemi sasanci da ita. Allah ya yi muku albarka, ya ba ta lafiya." Sai lokacin Kamal ya ji ya samu natsuwa tunda abin nan ya faru. Ya wuce ɗakinsa. Umma da Abba suka tafi asibiti. Bayan sun yi siyayya sosai na dubiya, Kamila ta farfaɗo, ana ta faman kulawa da ita. Fitar cikin ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Sai da ta yi sati 2 aka sallame su. Yanzu kowa ya san Kamal na tsananin son matarsa. Fatima tana tausaya masa, ita take yi wa Kamila nasiha akan ta tuna halaccin iyayensa a kanta. Yau da gobe ya sa ta fara sauraron Kamal, don so ake a haɗa shagalin bikinsu da na Usman. Yanda Fatima Momi take ƙoƙari, haka ma Usman yake yi. Su Fatima ne a gaba-gaba wajen kai lefen Usman. A ɗayan ɓangaren, Umma ta zage sosai wajen ganin Kamal ya yi wa Kamila nata lefen. Ganin kowa ya sauko, ya sa Kamal ya saki jiki. Duk abin da aka ce ya yi a kan Kamila, jiki na rawa yake yi. Gyara na musamman aka yi wa Kamila, tamkar sabuwar amarya. Sama-sama take kula angon nata. Wani lokaci har tsawa take doka masa, kawai duk don ya ce ya fasa. Amma Kamal sai ya yi gum ko ya bar mata gurin. Yanda Kamila ta koma, gani yake tamkar ba daga ruga ya ɗauko ta ba. Tamkar ba ita ake yi wa ihun sakin wawa ba.
Duk lokacin da ya tuna da ta taɓa zaman aure da wani, sai shi kishi ya taso masa. Ji yake ina ma zai iya goge wannan abu a babin rayuwar Kamila. Ina ma zai iya mantar da dukkan waɗanda suka san wawan da ya aure ta, ya sake ta, ya taɓa aurenta. Ranar biki, shiga iri ɗaya Kamal da Usman suka yi. Haka ma amaren, Madina da Kamila, sun yi masifar kyau, more especially Kamila, wacce take Bafullatana, shigar farare suka yi, tamkar Turawa. An yi shagali sosai, event kusan bakwai aka yi. Ranar ɗaurin aure aka ɗaura na Usman da Madina, yayin da Kamal ya jima da angwancewa. Cikin estate ɗin kamfani, inda gidan Kamal yake, aka yi wa amarya jeren kayanta, tun daga furnitures set uku. Hajiya Fatima da Alhaji Kabir sun yi matuƙar ƙoƙari, don babu ne kawai babu a wannan gida. Duk da ta so a bari sai ta kammala secondary, kaka ta ce ba zai yiwu ba, in dai ba so suke su tara musu 'ya'ya a gida ba. A ranar aka kai Kamila gidan Kamal, bayan ta sha faɗa da nasiha. Angwaye aka raka Kamal, wanda bakinsa har kunne, ganin komai ya zo masa cikin sauƙi. Duk abin da Kamila take yi masa, sai ta rage, don nasihar Baffa na yawan dawo mata. Ko ta yi niyyar yin abu, sai ta bari. Sai dai tana kewar su Baffa, duk inda yake, ubanta ne. Bayan sati ɗaya da tariyar Kamila, Kamal ne ke gyara rigarsa, tsaye yake jikin mirror yana shiryawa don fita. Kamila ce ta shigo, murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Daga nan sai airport, Kalbi." Kamila ta ce, "What do you mean? Oh, kenan ni ba zan je ba?" Kamal ya ce, "No, kina ganin waya kawai sai da kaka ta dinga magana wai mun ishe su. Yanzu kuma a ga na kai ki sati ɗaya da tariya? Sorry, me kike so in taho miki da shi?" Kamila ta juya cikin fushi. Hankali tashe Kamal ya bi ta, ba shiri ya ce, "Shirya mu tafi. Ƙarfe 9 jirginsu zai tashi." Cikin murna Kamila ta miƙe don sake sabon wanka. Riƙo hannunta ya yi yana tattara gashinta, yana faɗin, "Kawo in naɗe miki, kar ki dawo kina faɗin in busar miki da shi." Jikin Baffa ya yi sauƙi, sai dai likitoci sun ce a guji duk wani abu da zai iya tayar da ciwonsa, kuma a yi ƙoƙari a samo masa abin da yake so, gudun faɗawa wata matsalar daban, kuma kar a bar shi yana zama shi kaɗai, don kar ya dinga tunani yana shiga damuwa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.